Da imani. To an kasan akwai wani aiki da kai wanda yake na alkhairi, wanda Annabi ya ba da misali da waɗansu mutane uku wanda suka shiga wani kogo ko wani ainihin dutse, kogon dutse, ya hadari ya taso ya gangaro ya manne da su. Su uku ne suka ce mun halaka. Ɗaya daga ciki ya ce kowa ya tuna abin da ya yi don Allah. Ɗaya ce to ni ina da ma'aifa, sai na je na yi kiwo na dawo, na ba su abinci, na ba su nono su sha kafin su yi bacci. Ranar nan na dawo sun yi bacci, na ƙi bacci har sai da gari ya waye, ban yi bacci ba. Suka farka na ba su, don tsoron kada su farka cikin dare da yunwa na saba musu. Ya Allah, an kasan na yi wannan, wabil walidaini ihsana, ma'aifa a kyautata musu. Allah, an kasan na yi wannan saboda kyautata ma'aifa na, Allah ka buɗa mana wannan ainihin dutse mafita. Aka ce dutse sai motsi. Wani kuma yana da wani gona ne, gonan nan ana zuwa a yi aiki, idan aka yi aiki sai ya biya. Wani ya zo ya yi masa aiki, sai aka rarraba wa kowa haƙƙinsa, shi wannan sai ba wannan haƙƙinsa ɗan kaɗan. Sai ce ai yayi kaɗan. Ya ce a ai wayannan sun fara da sassafe, kai kuma ka fara da rabin rana, ai kuɗin ka rabi ne. Sai ya bashi rabin abin da ya ba waɗancan. Sai ya ce shi yayi kaɗan. Ya yi tafiyarsa kawai, sai ya sayi tinkiya. Tinkiyan nan ya sa ta cikin dabbobi, ta yi ta hayayyafa, ta yi ta yaɗuwa, ta yi yawa, ta zama kamar garke. Ran nan wannan sai dawo wajen wannan mutumi neman haƙƙinsa, sai nuna masa garke na dabbobi, ya ce wannan ai duk haƙƙin. Ya ce ni ne fa kaza. Ya ce eh. Ya ce to ka riƙi ka ebi waɗansu mana ladan aikin ka. Ya ce ana yi maka ne liwajhin lahi. Ya ce Allah, in ka san na yi wannan abu, na tsare masa amana, ya kuma ci gaba, na bashi ba domin komai ba saboda Allah, ka buɗe wannan dutse mu fita. Ka ce dutsen nan sai daɗa motsi har yanzu dai da saura. Ɗayan kuma yana da wata da yake son ta, ya yi ta ƙoƙari ya sadu da ita, taƙi, tana nuna masa laifi ne. Rannan sai ta shiga cikin matsala, ta kawo kanta, ta ce tana da buƙata, ya ba ta dinari 120, ya ce gashi amma da sharaɗin na sadu da ke. Ta ce ai ba kyau. Ya ce to ai ke ne kina da rura, ke ke ka kanki. Ta ce har ya ba ta kuɗin, har ta karɓa, har an rufe ƙofa da wundodi zai sadu da ita. Sai ta ce ka ji tsoron Allah, ban mu rufe ƙofofin sama ba. Sai tsoron Allah ya zo zuciyarsa, sai ya ce na yafe miki wannan dukiya. To yana cikin wanda wannan dutse ya ritsa da su. Ya ce Allah, an kasan na samu wannan dama na saduwa da ita, amma na bacca saboda tsoronka da girmanka, Allah ka fitar da mu a cikin wannan haɗari. Kawai aka ce dutse sai ya ɗago, duka uku suka fita. Kaga nan ma sun yi tawassuli da ayyukansu na gari. To an kasan akwai wani aiki na gari da kai dan Allah, to shi ma hanya ne na gaggawa na amsan addu'a.